Kafin tambayar, da Allah masu shirya taro, ba ma son a riƙa haurowa nan wurin da 'yan takara suke. Muna so wurin ya kasance wato fili, ba ma so mu ga kowa. A daina haurowa da Allah, ana magana da 'yan takara. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shugaban taro da mukarrabai, 'yan takara, assalamu alaikum. Tambaya ta ɗaya ce, a alal hakika tana dangane ne da ci gaban ƙasa. Wannan ko shi ne.
Muna so duk wanda zai tambaya ya gabatar da kanshi, sannan ya faɗi wanda yake so ya wa tambaya, sannan kuma ya tafi tambayar kai tsaye, don Allah.
To, na gode. Sunana Aliyu Musa Dangiwa. Na yi development studies, na yi public administration. Ina tambayan nan ga dukkan 'yan takara. Simply, mu mun sani, mun tabbata su marigayi Shehu Yar'Adua da suka yi local government reform 1976, su yi ne da nufin da niyyar da buƙatar ci gaban ƙasa, a faru daga ƙasa-ƙasa. Jama'a can ƙasa san ga abin da suke buƙata su nema ga saka gwamnati, biiznillahi ta'ala a tabbatas. To, shin tambaya, wane shiri kuka yi ma ci gaban local government? Mun san abin da ya faru, yanzu me aka shirya musu? A gode.
Wannan tambayar wani ɗan takara kake so ya amsa? To, da Allah za mu sake tunatar da jama'a cewa idan mutum zai tambaya, ya faɗi ɗan takarar da yake so ya wa tambaya. So tambaya wanda zai tambaya ta gaba, Brigadier General mai ritaya.
Brigadier General Ahmad Daku.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban taro, ina ba da afuwa cewa bayani ina son in ba da 'yar shawara ce ɗaya biyu ga dukkan wanda Allah ya ba gwamna. In an yarda sai in ci gaba, ba tambaya ba ce ba ina wai. Amma shawara ta farko ita ce, mutum wanda duk Allah ya ba gwamna ya sani cewa Allah ne ya bashi, ya riƙe kuma ya ji tsoron Allah, ya kiyaye amana. Na biyu, ya yi ƙoƙarin bibiyar ayyukan da gwamnatin shi take yi, ko ba komai duk wata uku uku ya yi ƙoƙari ya riƙa bincikawa, ya tabbatar da abubuwan da yake so da aka shirya za a yi ana yi.
To, mun gode.
Kana Akwai ƙari in baka yarda ba.
Ba mu da lokaci.
A'a, wannan To shikenan.
A yi haƙuri. To mun gode, Allah ya saka da alheri. So a ce, shugaban ƙungiyar makafi yana da tambaya. Ka gabatar da kanka, sannan ka faɗi ɗan takarar da kake so kai wa tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu 'yan takarar gwamnonin jihar Katsina. Ni suna Sadiq Lawal, shugaban ƙungiyar makafi na jihar Katsina, wanda ke wakiltar ciyama. Saboda haka tambayoyin da nake ma shugabannin 'yan takarar gwamna.
Wani ɗan takara daga ciki?
'Yan takarar gwamna, to ya kamata mu magana da su gaba ɗaya ko kuma mutum ɗaya wakilce su. A musamman gwamnan PDP, wanda ke takarar gwamnan PDP da na yan APC, su ina kusan su ya kamata in fara magana su. Na PRP ya riga Wato
To, mecece tambayar ka? A gurguje.
Muna son shin wai 'yan takarar gwamnonin nan, shin me suka tanada amma makahi wa'an suke karatu da wa'an suke training na koyon sana'a Kuma mu matsayin da ake damu yau a jefa mu can, jibi a jefa mu can, mu san inda za mu sa kanmu. Saboda haka ya kamata gwamnonin za su yi, duk wanda ya yi gwamnan jihar Katsina ya samu matsayin da yake tamu da makarantunmu da 'ya'yayenmu da 'yan uwan, muna da 'ya'ya, muna da mata, muna da 'yan uwa, kowane yana da ƙuri'a. Kuma ina tabbatar maka banda gwamnan PRP ba wanda ya halarci Sarkin Makahi, ba wanda ya je wuri ne. Saboda haka idan suna son ƙuri'a mu, dan Allah kowane gwamna in yana takama shi na son ƙuri'a mu da mu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu, to dan Allah ya je ziyarci Sarkin Makahi kuma ya tabbatar cewa yana son ƙuri'a mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To na ga bari mu amsa tambayoyin da aka yi, sannan sai mu ci gaba. Ok, to ba macen da ta yi magana har yanzu, saboda haka bari mu ƙara tambayar Hajiya Fatima Sanda Kaita.
Allah wa barakatuhu. Sunana Fatima Sanda Kaita daga ƙungiyar Progress and Development Initiative wanda take ƙarƙashin Coalition of Civil Society Organization, Katsina State. Tambaya gare ni guda biyu ga dukkanin ɗan takara. Tambaya ta ɗaya shine, a halin yanzu a jihar Katsina a State Executive Council muna da sama da kwamishinoni da kuma SASA sama da kusan 28, amma daga cikin su mata biyu ne kawai. Idan Allah ya sa ɗaya daga cikin ku ya zama gwamnan jihar Katsina, wani abu za ku yi domin ganin an canza wannan? Tambaya ta biyu shine, mun sani cewa jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suka yi ƙaurin suna wurin harkokin shaye-shayen ƙwayoyi da kuma ta'ammali da su. Wane shiri ke gare ku na ganin an ƙirƙiri rehabilitation center ga musamman matasanmu? Akwai da yawa daga cikin suna so su bari, amma ba support ɗin da zai ba su damar su bari. Wanda shiri ke gare ku na ganin cewa an ƙirƙiri wannan rehabilitation center domin matasanmu waɗanda suke so su bari su samu wani support da zai ba su damar su zamanto nagartattu cikin al'umma? Assalamu alaikum.
Jama'a, assalamu alaikum. An yi tambayoyi kuma za mu ba da amsa kamar haka. Akwai wanda suke magana akan maganan harkar tafiyar da ƙananan hukumomi. Wane tsari za mu bi na tafiyar da ƙananan hukumomi akan kamar yadda aka tafiyar da su a baya? To, abin da nake so mu sani shine, in Allah ya sa muka samu wannan nasara ta wannan zaɓen, ƙudurinmu ne mu ba ƙananan hukumomi dama kuɗaɗen su zo gare su kai tsaye. Amma kafin mu wannan, za mu kawo kwamiti na mutanen jihar Katsina wanda suka san abin da aka yi a baya, wanda suke ganin tsare-tsaren da ya kamata a yi, domin idan an yi wannan tsarin kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Misalin da zan ba da a nan shine, a halin da ake ciki yanzu, kuɗaɗen da ake samu na ƙananan hukumomi na jihar Katsina guda 34, idan ka tattara su, albashi yakan ɗauki mafi yawa daga cikin kuɗin. Kuma wanda ke amfana da wannan kuɗaɗen duka ƙananan hukumomin guda 34, ma'aikatansu 405. Kuma a bisa wannan tsarin, na sani it is on record, tun da muka shigo gwamnatin jam'iyyar APC daga 2015 har ya zuwa yau, akwai ƙananan hukumomin da idan ka ba su kuɗaɗensu wanda suke zuwa da sunansu daga Abuja, ba su iya biyan albashi. To don haka nan ya kamata ba wai kawai a sakan masu kuɗaɗen ba, domin an yi zamanin.
Hukumar local government. Na san duk abin da ke faruwa a local government, don haka al'ummar jihar Katsina za su yi benefiting da masaniya ta a nan ƙwarai da gaske. Zan tabbatar da cewar ba alkawarin da aka saba ma al'ummar jihar Katsina ba cewar kowace suka zo za su ce za mu saki kuɗin ƙananan hukumomi, in an samu nasara ko a zo a samu akasin haka. Ni zan tabbatar muku da cewar kwabon ƙaramar hukuma ba za mu riƙe ba, za mu saka masu kuɗaɗensu. Matsayina wanda duk wani leakage inda wani kwabo yake tafiya na zauna na san, zan tabbatar da na yi amfani da experience ina, na yi blocking nashi, na tabbatar da ƙananan hukumomi kuɗaɗen su sun yi amfani da su yadda al'umma za ta ci gaba kamar yadda aka saba. Ba za mu riƙe ko kwabon ƙaramin hukuma ko ɗaya ba. Ina ba ku wannan tabbacin da izinin Allah. Makafi, generally nakasassu masu rauni, za mu tabbatar da cewar mun ƙara bunƙasa musamman wurare wanda za su riƙa karatu, kuma wanda suka gama mu ga cewar wanda za su sana'a an samu masu sana'a ta hanyar ba su jari, da kuma wanda za su yi aiki su ma an ƙoƙari an ga cewar an ɗauke su aiki domin mu ƙara masu ƙwarin gwiwa, su ma mu ba su haƙƙinsu kamar yadda ya kasance su ma 'yan uwanmu ne, Allah ne ya jarabce su da wannan jarabta ɗin. Mata, za mu tabbatar da cewar tun daga mataki na ƙananan hukumomi, insha Allah mun zama mun yi maku adalci aƙalla kashi 30% a dukkan matsayi da izinin Allah. Tun daga local government, ba wai a gwamnatin jiha kaɗai ba, za ku da local government mun ba ku kashi 30, gwamnatin jiha ma mun ba ku kasan ku kashi 30. Sai maganar raɗi wani abu ne wanda dole za mu tashi mu yaƙi da shi ƙwarai da gaske. Farko shine sai mun kasance mun yi doka, musamman munan za mu zan amfani da 'yan majalisa ta da izinin Allah, Allah kai mu ga nasara, mu yi doka mu tabbatar da cewar mun ɗau matakai na hana ma shigowa da ƙwayoyin nan. Ko da Allah ya sa an buɗe boda, za mu tabbatar da matsayin mu nan na gindin boda mun ɗau wasu matakai wanda cewar ba za mu riƙa bari ƙwaya ta wuce ba. Sannan ya kamata a doka mu kanmu matsayin mu na shugabanni ya zamanto an fara gani ga kanmu, ba ka ga cewar mu shugabanni mu muke shan ƙwayoyin nan, to na ƙasan mu ya za a yi ya zamanto an samu tarbiyya. Kai babba kai za ka tura yaro ya je so maka, ko kuma ya ga cewa kana yi, kaga wannan dole cewa shi yasa ana son a samu shugabanni na gari, ba wanda za su zo su gurɓata al'umma ba. In ya kasance shugaba yana shaye-shaye, babu yadda za a yi al'umma ta kyau. Wannan sai mun da wannan mataki ƙwarai da gaske, shine hanyar da za mu ga cewar 'ya'yanmu sun samu kyakkyawar tarbiyya da izinin Allah.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir. To ma abin da mai gidana Aliyu Dan Giwa ya magana akan shi, magana independence na local government, wannan shi da ma constitution ya riga ya ba da shi. Wanda duk ya kauce ma wannan abun, ya saba ma constitution, to bai kamata ma ya zama shugaba ba. In addition to independent local government, in Allah ya so ya da, judiciary za ta zama independent. A situation inda gwamna zai aika chief judge ya je ya wakilce shi wani wuri, wannan yana nuna cewa judiciary is so independent. Haka legislature ita ma za ta zama independent cikin hukuncin Allah. Babu magana NNPP, babu magana dependence between the various arms of government. Women and youth, in Allah so ya da, kamar yadda Hajiya Fatima ta yi tambaya, 70% of gwamnatin NNPP da women ne da youth za su yi occupying ɗinta. Mu za mu shigo ne kawai mu guiding ɗinsu su kai ga inda suke so su kai cikin hukuncin Allah, mu ban musu wurin su ci gaba da yi. A vulnerability and disability, kamar yadda shugaban makami ya faɗa, already muna da programs da yawa na vulnerability and disability people, waɗanda ke da wannan cutar nakasa ta musamman da kuma waɗanda ke iya samun nakasa ta musamman. Misali, ba abin da ke akwai a gwamnati yanzu makarantu guda biyu ne, makarantar makafi da makarantar kurame. To kowace local government za ta samu abubuwan da za su yi representing waɗannan disability. Kuma a cikin makarantunmu ɗinnan da muke magana gaba ɗaya, akwai yara 4,098,000 a.
Matakenta don gobenmu, domin matasanmu suke tayar da duk al'amura. Domin matashi idan baka ba shi aikin yi ba kan shi, to zai ba kan shi mara kyau ne. Dole mu ja da suke iya ɓangaren noma, ɓangaren gyare-gyare, duk abin da mutum yake yi, za mu samu mai da wannan aiki domin ya dogara da kanshi, zaman banza ya ƙare. Domin sai ana zaune haka nan mutane ke jawo abokan suna shaye-shaye. Wannan yana zaune bai da aikin yi, wancan yana da aikin yi. To duk an yi zamanto mutane su matasan ba su da aiki sai zaman banza, to dole ake yin shaye-shaye da waɗansu duk abin da bai dace ba. To insha Allah mu idan Allah ta'ala ya ba mu wannan gwamnati, za mu saman ma matasa ayyukan yi. Su kuma dama mutane masu buƙata ta musamman muna tare da su kuma muna yin mu'amala da su, domin daga cikinsu akwai zaɓe da aka yi na local government, to akwai 'yan takarar ma waɗanda suke so, akwai guragu, akwai makayi wajen mutum uku. Kun ga muna yin mu'amala da su. Su kuma mata dama jihar mu lafiya da ƙasar mu lafiya.
Madalla, mun gode. Shi ma ya amsa tambayoyi uku a ƙasa da minti 3. To a gurguje, lokaci ya riga ya tafi. Da girma shugaban taro ya ce mu baiwa wasu ƙungiyoyi dama su yi tambaya. Da farko akwai ƙungiyar matasa, sorry, ta Youth Council of Nigeria.
Bari ya zo nan.
To, assalamu alaikum jama'a, sunana Ambassador Shamsu Ibrahim Shamu, shugaban majalisa ta jihar Katsina, wato shugaban matasan jihar Katsina baki ɗaya kenan, wanda zan gabatar da tambayoyina ga 'yan takarkarin nan na gwamna da muke da su na jihar Katsina da Allah ya albarkace mu da su. Tambaya ta ta shafi kowa ne daga cikin su. Ta farko, tambaya ta shine a nan, wane irin tanadi aka yi ma su matasa da ke jihar Katsina, wanda mun san cewa su ne 70% of population da muke da shi na jihar Katsina, wanda kuma duk wani ɗan takara da yake a wurin nan ya san irin rawar da matasa suke takawa? Duk inda suka je matasa ne biye da su, cike da waje suke komai hidiman nan. Amma abin mamaki a nan shine su da yawa za ga kusan cewa ɗiyanmu ne, ɗiyan talakawa suke wahala, suke kamfen, suke nemo jama'a, suke shiga da komai, duk ƙungiyoyin da aka sani ana fama da su. A lokacin da aka shiga gwamnati sai ka samu kusan, yes, yawwa, kusan lokacin da aka shiga gwamnati zaka sami cewa matasan da ke ciki wanda suke da damarafin iko ko appointment da aka ba da, za ga ba za a samu wa'annan mutanen wanda suke wannan rakiyar ba, sai ya zama an zama selective, an samu wasu wanda ba su ba da wannan goyon ba da gudunmawar ba. Muna so ya kasance an inganta rayuwar matasa wurin ba su dama domin a shiga a dama gwamnati da su, su taimaki yan uwansu. Sannan akwai tambaya kwara ɗaya da zan ma dan takarar gwamna na PDP, wanda kusan duk sun faɗi biography nasu, amma shi ba mu je ya faɗi biography nashi ba akan aguguwa da ya karatun shi da wasu abubuwa. Sannan kuma akwai wani ƙalubale babba da muke ji na maganar local government akan biyan halkoki. Da Allah muna so ya ba mu tabbacin cewa shin wannan abu ya faru ko kuma bai faru ba? In kuma ya faru, wani tabbaci zai ba mu na ba za a ƙara samun wannan ban Allah ya bashi dama? Wannan su ne abubuwan da muke so mu ji.
Assalamu alaikum. A sunana Bala Abdullahi Husaini.
Yawa, assalamu alaikum. Jama'a, muna ƙoƙarin mu tunatar da ku cewa idan an shirya tsari, to ya kamata a tsaya kan shi, in ba haka ba za a shiga rudu. Abin da aka yi ƙa'ida shine mutum ɗaya zai ma ɗan takara ɗaya tambaya. Amma na ga wasu suna yin tambaya su ce duka 'yan takara su amsa. Na biyu kuma an ce ba an zo ne a yi magana akan halin wani ko rayuwar shi ko tarihin shi ba da sauransu. Muna so mu tsaya akan batutuwan da ake duba.
To, ina ga akwai matsala ta wani fannin. Mu yi ƙoƙari mu tsaya ga ƙa'idar da muka tsayar cewa mutum ya tashi ya tambaya ɗaya, in yana da tambaya takamaimai ga wani ɗan takara ya yi a wuce wurin. Saboda lokaci ke ƙara ƙurewa. Don Allah jama'a, in mutum zai tambaya, ya tambaya ba jawabi ba. Yawwa.
Assalamu alaikum. Sunana Bala Abdullahi Husaini daga ƙungiyar ASUU, Academic Staff Union of University, a reshen jihar Katsina, Yar'Adua University. 'Yan tambayoyin da ke gare mu ga 'yan takarkarin nan, mun san cewa jami'o'i suna fuskantar matsaloli na kuɗaɗe. Wani irin hanya kuke tunanin za ku taimaka ma makarantun da ke gaba da sakandare na Katsina, ba wai jami'a ba kawai? Sannan na biyu, akwai wasu jihohi da suka maida Department of Higher Education, suka maida shi ministry, sai ya kasance an samu wider coverage.
To, jama'a, mun daidaito akan cewa tambaya ɗaya za a yi. Tambaya ɗaya. To, ba mu jin ka sosai dai. Idan janye microphone daga baki. To, mun gode, mun gode ƙwarai. Kana son ka ji tanadin da kowannen su yama yawa ƙoƙarin raya kiwo. To, ina ga za mu dawo ga 'yan takara. To, an ce akwai sauran ɗaya, waye rage? To, jama'a, mu dai mu duba lokaci. 'Yan takara sun ji tambayoyin da aka yi, ko za su mai da martani a taƙaice, minti ɗaya ɗaya, saboda lokaci yana hararan mu.
Za mu ba da tabbacin Allah sanya muka samu zaɓe a jihar Katsina, ba wai kawai za mu ba da gurabe kaɗai ba ne ga ma matasa yadda za su shiga gwamnati. Za a shigo da ƙungiyoyinsu na tsare-tsaren da za a yi tallafi. Domin kamar yadda muka duba a halin yanzu, ba zai yi gwamnati a ce ta ba kowa aikin yi. Amma ƙoƙarin da za mu yi na yadda za a supporting kowa ya tsaya da ƙafafun shi. Saboda haka matasa da mata in ka gina su su ne ka gina al'umma. Don haka duk tsare-tsaren da za a yi na gwamnati wanda za a tallafa wa mutane daga maganar ilmantar da su zuwa koyar da su sana'o'i da kuma tallafin wanda za su zama sun amfana da waɗannan programs namu, mafi yawanci za su zama matasa ne da mata, insha Allah.
To, madalla, mun gode. Na, to.
Maganar haka za a yi, za a inganta ilimi. Za mu bi tsarin da cewa kasafin kuɗin da za a riƙa yi na jiha, insha Allah, kashi 20% zai zama an sadaukar da shi a ɓangaren ilimi. Kuma wannan abu zai inganta idan ka inganta revenue base ɗin. Yawan kuɗin da za a samu, yawan damar da za a samu na inganta ilimi. Don haka, amma dai insha Allah za mu tabbatar da cewa kashi 20% na budget ɗinmu da implementation ba zai ɓangaren ilimi zai ɗauki wannan kasan kuma mafi karanci. Sannan maganar makiyaya kuma, insha Allah akwai tsare-tsare da muke tunanin za mu yi na maganar program da federal government ta fara na ruga system ɗin nan. Domin a halin da ake ciki yanzu, maganar a dinga yawo da dabbobi, ana yawo ana neman su wurin kiwo da sauransu, ya zama matsala a ƙasar nan saboda wasu jihohi sun yi dokokin da ana tsawwala wa mutanen mu idan suka yi wannan abu. To, bisa ga dazuzzukan da muke da su, da noma ciyawa da sauran madatsun ruwa da sauransu da za a ƙirƙiro da su, wanda in kai wannan makiyaya za a zama an killace musu wani yanki da za su iya zama Yawan ma'aikata sun ƙaru da yawan ƙarin albashi da aka yi, mun tabbatar da cewa ma'aikata suna ansa albashinsu a kan lokaci, kuma insha Allah za mu ci gaba da wannan har a matakin ƙananan hukumomi. Duk tsare-tsaren da za a yi, mu tabbatar cewa albashi da pension ana biyan shi a sabuwar.
To.
Yawanci tattalin arzikin jihar Katsina ya ginu ne akan maganar albashi.
To, malam.
Aka biya albashi sannan 'yan kasuwa ta samu mu'amala da kuma kasuwanci su tafi.
To.
Insha Allah za mu tabbatar da cewa ba wai Zuwa baya a wannan gwamnati, lokacin da na zo a wani special advisor na Abubakar Mamadi, mu muka yi structure tsare-tsaren da duk da ƙarancin kuɗi da aka samu, ma'aikacin gwamnatin jihar Katsina a yau ba ya bashi albashi.
Honorable. To,
A lokacin da aka samu kuɗaɗe jihar Katsina, an samu lokutan da wasu ma ba su biyan albashi.
To. To, madalla, mun gode Honorable Faruk Lawan Jobe na jam'iyyar APC. Yanzu kuma za mu je ga Malam Garba Yakubu Lado na jam'iyyar PDP.
Kusan za mu ce muka duba yanzu mun fara gudanar da su ma, musamman tun daga wurin 'yan takarkarinmu. Za ka duba, an kuka duba 'yan takarar jam'iyyar PDP, za ka ga cewa mafi yawancin su matasa ne. Da kuma zaɓen ƙananan hukumomi da ya gabata kwanan da aka gama, za ku ga shi ma kusan kashi 70 wanda suka yi participate matasa ne, wanda ya nuna cewa gwamnati mu Allah ya kai mu da nasara a jam'iyyar mu ta PDP, muna da tsare-tsare wanda cewa matasan nan suna da rawa da za su taka. Kuma ma na ɓangaren mu matasa mun ga cewar to za ka ga cewar al'umma kanta ta ci gaba, tunda suna tasowa kuma suna da sirri, suna da hikimomi da basirori wanda zai sa cewar ƙasa ta ci gaba. Saɓanin wanda ya kwana biyu zai ga cewar bai da tunanin future ko ya tunanin lokacin shi ya zo, sai dai ya zauna ana ba da shawarwari. So ina ba ku tabbacin in Allah ya kai mu da nasara, za mu ba matasa muhimmanci ƙwarai da gaske don ganin cewar in ka asasa matashi, to da izinin Allah al'umma ta ci gaba, da mata kamar yadda na faɗa ɗazu. Sai maganar kamar local government, maganar education, shi ma kamar yadda ya faɗa, na faɗa a bayani na ɗazu cewar ɓangaren ilimin nan yana ɗaya daga cikin inda za mu kalla ƙwarai da gaske, domin abin kunya za ka ga cewar yaro ya gama firamare school amma wani bai ma iya rubuta sunan shi, kuma haka zai yi hikimomi da sauransu a ce ya tafi secondary school. Shi yasa sai ka ga mafi yawancin yaran mu yanzu an yi jarabawa sun kasa ci, saboda wannan basic education ɗin shi ne inda gwamnati za ta ba muhimmanci fiye da kowane ɓangare a maganar ɓangaren ilimi. Mun tabbatar da cewa muna da ƙwararrun malamai, domin yanzu matsalar da muke fuskanta, za ka ga su kansu malaman suna da buƙatar training, because in ka zo yau kai ma malamin jaraba shi kanshi wanda yaran zai amsa, za ka ga mafi akasarin malaman ba za su yi ansa ma jaraba da ɗaliban da suke koyawa ba. To za mu tabbatar da cewa mun buɗe sassa sassa, ba za mu kore su aiki ba, amma za mu buɗe wurare wurare kamar yadda ake yi da, inda za wuraren da ake koyar da malamai su kansu, mu ba da lokaci wata 6, shekara ɗaya ne, don mu tabbatar da su kansu sun san me suke, sannan su je su koya ma yaro. Sannan maganar albashi, za mu tabbatar da cewar babu shakka mun blocking duk wasu wuraren da kuɗi suke fita ba wanda babu muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin abin da na lura cewar mafi yawancin gwamnati za ka ga cewar ana yin wasu abubuwa wanda bai dace ba, ana kashe kuɗin al'umma ta hanyoyin da ba su da wani amfani ga al'umma. To za mu tabbatar da cewa duk irin waɗannan wuraren ƙofofin mun toshe su, mun tabbatar da duk inda naira za a saka naira ta al'umma, to inda za ta yi al'umma To ta hanyar wannan kuma samun masana ƙwararru wanda suka san inda za a yi.
To. Yana yi kuwa. To, sanata, mun gode ƙwarai. Sanata Yakubu Lado kenan na jam'iyyar PDP. Yanzu kuma bari mu je ga Injiniya Muttaka Rabe na NNPP.
Assalamu alaikum matasa. Daga National Youth Policy ya ce matashi shi ne wanda ke da shekara 15 zuwa 35. Suna da ana yi da. Haka a jihar.
Kuma mai bincike na kuma san cewa duk ci gaba da aka samu a kowane duniya, ilimi da bincike shi na haka za mu inganta bincike da tabbatar ma ASUU cewa za mu kafa Education Commission in Katsina zai yi aiki kamar yadda muke da National University Commission a Abuja. Za su zai wannan ƙoƙarin da aiki gaba ɗaya a National Education Commission. Sai magana that is wato makiyaya suka ba da suka faɗi. Wato na faɗi a cewa desertification kawai da deforestation yana cinye ƙasanmu da 3% every year, wanda ke about 3 square kilometers every year yana zama a desertification and deforestation ya cinye, ya hana a kiwo a wurin da kuma yana kawo immigration daga mutanen da ke kiwo a wancan a wurin su har kawo maki saɓanin da su da mutanen da suke ciki. Mu a NNPP za mu yi ƙoƙari mu tabbata capital ɗinmu ta zama alƙarya, ba mutum makiyayi ya bar inda yake, sai dai in shi ke so ya bar inda yake domin ya je samu abinci ya abinci, amma abinci sai iske shi. Mun gode ƙwarai.
To madalla, injiniya Muntaka Rabe kenan. Yanzu kuma
Abin da ya sa dama na fito takara na in wakilci matasa saboda ba su da matasa irin babban yaya na ya faɗa su.
Maganan ilimi ASUU ita nake so in fara yi saboda muhimmancin ilimi ga al'umma. Da al'ummar da bata da ilimi gabanta yana da matsala. Za mu yi ƙoƙari kamar maganan samun Katsina State Education Assurance Trust Fund. Za mu tabbatar da wannan abu da ake ce ma shi ma Teacher Empowerment and Advancement Scheme. Za mu tabbatar da cewa duka at each level, kuma kowane mataki na karatu, mun tabbatar da an aiwatar da wannan. Maganan jami'o'i da rashin kudadensu, wannan za mu duba za su samu autonomy sosai kan yadda za su gudanar da kudadensu ta bayar da kama a cikin kundin bayanin mu na kan ilimi yadda muka ce shi wannan Department for Higher Education din za mu mai da shi ma ya zama na babban ma'aikatan ministry wadda za ta iya kula da abubuwan maganganu na higher education insha Allah. Sai maganan matasa, daman ni naku ne, saboda ku na fito, saboda ku kuma nake shan irin wannan gugar da na samu daga babban yayana. Na tabbata za ku bani goyon baya domin mu fiddo da mutuncin matasa, domin duk ƙasar da ta mai da matasa baya, matasa sun koma baya, kamar yadda aka samu a jihar Katsina, wanda yawancin dunnan yan takarar nan sun tabbatar da mai da matasan nan baya, sun yi shugabanci, sun yi kala-kala, matasa miliyan 4.800 yanzu ba su da aikin yi. Zan kwato muku haƙƙin ku tabbas, zan kuma tabbatar kun samu abin yi, rayuwarku ta inganta, domin matasa ma za mu fidda ku ƙasashen waje a matsayin ku kamar wata kasuwa, domin Germany yau tana buƙatar matashi 35,000 ya tafiyar mata da masana'antunta.
To,
Za mu tabbata mun ba ku ƙwararren koyarwa yadda ake gabatar da ayyuka domin mu kai ku can ku riƙa samun mu.
to,
Sai maganan makiyaya. Makiyaya akwai colonies da za mu yi creating, za mu yi isolating makiyaya, za mu tabbatar da cewa abubuwan kiwo da gudanar da shi yayi. Za mu tsai da ɗaukar shanu a motoci ana kaiwa wasu ƙasashe. Za mu tabbatar da kamfanoni waɗanda za su riƙa yanka nama domin su ba matasan mu aikin yi a jihar Katsina, a ɗauke shi da motoci. Wannan value chain ɗin ko wannan sarƙar da za a yi na ɗauka shi da motoci a kai wasu ƙasa, wasu jihohi ko wasu ƙasashen da suke kusa da mu, zai tabbatar da miliyan 4.800 ɗinku da ba su da aikin yi sun samu abun yi, sun samu madogara insha Allah.
to, To madalla, yanzu kuma wato Mallam Imran Jino kenan na PRP ya gama magana. Yanzu kuma sai mu je ga na jam'iyyar SDP, inda Suleiman Ibrahim Bakori shi kuma za mu je ta bakin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In zan ba da ansa ne kan maganar su matasa. Matasa a population ɗin ƙasar nan kuma su ne kuma kashi 51 na population ɗin jihar nan baki ɗaya. Wanda ya ce kuma zai samar ma matasa aiki, in ba an kawo foreign direct investors ba wanda za su zo su buɗe kamfanoni, nan ne kuma za a iya samar ma matasa aiki. Saboda shi ɗan takarar gwamnan nan nawa, akwai kamfanin Bilisco Holland wanda ya kawo shi mai kamfanin na duniya Ya kai shi Malumfashi, kuma ya taɓa auduga kaɗa. Ya ce kuma in aka ba shi waiver ya shigo da kayan aikin shi na farko, zai ɗauki mutane mutum 50,000 aiki, ɗauka na farko kenan. Sannan kuma akwai Kankara da muke da farar ƙasa, akwai kamfanin yin ceramic da kamfanin yin kuma pharmaceutical, wanda har yanzu kuma yana tattaunawa da su, kuma suna saurare ne kawai, kuma ya samu kuma ya zo kuma ya samu wannan executive power, su ma su zo su buɗe, wanda za su ɗauki mutane aiki wanda su ma akalla sun fi 50,000, wanda total ma'aikatan jihar Katsina wanda suke an sa albashi ba su wuce kuma 30,000 da 'yan kai ba. So kun ga kamfanoni biyu kawai na ɓangaren Funtuwa zone an samu wannan abun nan kuma na matasa. Ita kanta jihar Katsina in Central Senatorial Zone akwai wannan Dubai market ɗin nan, kuma ya magana da 'yan Air France da Saudi Air da Turkish Air, wanda za su mai da ita jihar Katsina destination, business hub na nan arewa, wanda wannan zai creating aiki ma matasa. Saboda su 'yan Air France, abin da ya sa kuma ya inviting ɗinsu, saboda duk wanda daga Maraɗi in zai je Yamai kuma sai ya yi awa 8, amma daga Maraɗi zuwa Katsina awa 2. Wanda daga Zinder kuma in zai je Yamai kuma sai ya yi awa 10, amma daga Zinder kuma zai zo nan Katsina in awa 3, da Kano ma in awa 2. So wannan shi zai sa abin da aka noma kuma za su zo da cargo airline su kuma su riƙa ɗauka, saboda da saifa su suke cinikayyar su, saboda sun ce sun ga yadda
'yan takaita don lokaci ya kure mana wallahi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, ba ban sani ba sauran 'yan takara biyu za su so su ƙara wani abu akan abin da suka faɗa, amma dai ina ganin akwai muhimman abubuwa biyu da jama'a suke son su ji takamaimai me 'yan takara suke shirin yi. Matsalolin nan manya guda biyu su ne matsalar rashin tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda duk wani tsari da kai idan baka yaƙi waɗannan abubuwan ba, da wuya tsare-tsaren gwamnati ta yi tasiri. Bismillah. Bismillah.
To, tambayoyin naka zai tambayoyin.
Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillah. Bismillah.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda kai magana, shi tsaro yadda ake tafiyar da shi, jajircewa daga shi ainihin shugaban na jiha tare da haɗuwa da ma'amilolin sarakuna da dagatai da sauran al'umma, idan aka kawo musu kyakkyawan tsari wanda za su riƙa ba da information domin tsaron ya ci gaba. Saboda in ka tuna a da muna da magajiya, muna da sarkin dako, muna da mutane waɗanda ke ba sarki information ya zo wurinsu baƙo ya zo. Muna da mutane waɗanda ke tahowa su kawo kowane information na kowane sector na baƙo ya zo. Saboda haka wannan wurin tsaro muna da tsari kyakkyawa wanda za mu yi. Sannan idan ka diba wannan zamanin da ake ciki, mafi yawan abin da ke faruwa rashin tattalin arzikin ƙasa wanda ba a amfani da shi domin ci gaban al'ummar jiha, wanda ba a utilizing ɗin shi yadda ya kamata, ba a sanya shi ga al'umma domin su amfana, sai a ɗauki abin da ke nan a kai shi can. To mu a tsarinmu na wannan gwamnati wadda muke nema wurin Allah, muke nema wurin mutane, muna da tsari na musamman wanda muke ganin zai taimaka gaya, zai taimaka gaya domin ya kawo tsari kyakkyawa a cikin wannan gwamnati wadda muke nema wurin Allah. Kuma maganar tsaro mu za mu jagoranci a matsayinmu na shugabanni mai maganin shi da yadda Allah, saboda abu ne wanda yake collective effort. Sai magana ta biyu, ku sani cewa mu matasa, ni matashi ne na tsaka-tsakiya, kuma wannan gwamnati ta matasa ce. Maganar ilimi, sai an wayi gari a gwamnatinmu profesa yana son ya je ya karantar da makarantar firamare, saboda za mu gayyato masu ilimi na musamman waɗanda suka kula da ilimi kuma su ba mu shawara, mu bi shawarar su, sai an waye gari.
To, Muna godiya. Dan takarar jam'iyyar Labour a Zenith Labour Party.
Assalamu alaikum warahmatullah. Zan yi magana game da matasa, domin matasa su ne ginshiƙin ci gaban al'umma.
To, kana da saƙon 30.
Na?
Sakon 30.
Saƙon 30. To, maganar matasa za mu to game da maganar ilimi, to insha Allah muna da shirye-shiryen da za mu ciyar da jihar Katsina ilimi ta fanni daban-daban, domin Allah ya ba mu shugabanni kamar nan misali ga jagoranmu Wazirin Katsina na biyar, Sani Lugato. Insha Allah kam shi za mu sa gaba ya kama mana duk wata hanya da za mu taimake jihar Katsina game da fannin ilimi, to shi zai kusa da izinin Allah.
To madalla, mun gode. Dan takarar jam'iyyar Boot Party, Alhaji Kabir Ƙofar Bai. So ina ga lokaci ya tafi, za mu karkare shirin haka. Kafin mu karkare a to mai girma shugaban taro ya ce a ƙara ba mata dama su yi tambaya. So akwai Hajiya Binta Haruna Dalatu. Ta matso gaba sauri. Hajiya Binta Haruna Dalatu. An ba ta kusa sai wata ta yi tambaya. Hajiya Binta. Hajiya.
Ina Hajiya Binta? Na?
Ba ta mic ko ba ita bace.
A'udhu billahi samiul
A gurguje da Allah, yi tambaye ki kai tsaye.
Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Rabi Muhammad. Tambaya ta ita ce ga 'yan takarar nan na gwamna na jihar Katsina. Shin ko 'yan takarar nan sun san da abin da ake ce ma social register a jihar Katsina? Sannan idan sun san da wannan social register, wane shirye-shirye suke da shi na ganin sun inganta wannan social register? Saboda akwai summary na social register na wanda averagely mata ne a ciki, akwai mata masu ciki, akwai mata masu goyo, akwai ƙananan yara waɗanda ba sa makarantu, akwai mutane masu buƙata ta musamman.
To shi kenan, mun gode da wannan tambayar.
takarar nan muna so shiri gare su
Za mu ba kowane ɗan takara minti 1 ya amsa wannan tambayar kuma ya karkare ya yi jawabinsa na ƙarshe. Za mu fara da
'Yan takarkarori da kuma shugabannin baki, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Na tsaya na a madadin Sarauniyar Mata ta Manoma ta jihar Katsina. Ni abin da zan ce, shin wai duk kowane polling unit ɗin nan 6,642, akwai mata manoma guda 20-20 a kowace ruwa. Kuma matan na abin da duk muka ce masu shi suke yi. Shin wani tanaji kuka yi masu? Sai zaɓe ya wuce, an ci zaɓe, sai kuma aikwata kesa a ba su da haka nan. In taki aka ba mu bai isa wurinsu, duk abin da aka ba mu bai isa wurinsu. Don Allah, wannan kalan wani shiri kuka yi masu, wani tanaji kuka yi masu? Assalamu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Jama'a ya isa, ai sun yi tambayoyi, ke haƙuri. Jama'a, don Allah, bai kamata mu wuce ƙarfe 1 nan ba saboda lokacin sallah ne. Don haka a yi haƙuri, ba za mu iya ba. Abin da ya kamata mu yi yanzu, insha Allah, kowane ɗan takara za mu ba shi minti 1 ya yi abin da ake kira round up, wato ya kice a bisa maganganun da aka yi, domin bai kamata ina nanata mu wuce ƙarfe 1 a nan ba. So don Allah kowannenku ya yi ƙoƙari ya kice a kan abubuwan da ya bayani, sannan sai mu addu'a don kowa ya ta gida. Wassalamu alaikum.
To, Honorable Faruk Lawan Jobe na APC.
To jama'a, assalamu alaikum. Abu na farko da nake son in magana da shi shine maganar tsaro. Maganar tsaron nan ya ginu hanyar da zaka magance shi farko shine ya zama da kana da information, wato Ya zama kana da bayani na kan kowa wanda ke zaune a jihar Katsina. Kuma ta hanyar da za ka iya yin wannan shine sai ka koma ka ɗauko masu unguwanni, ka ba su wannan aiki kamar yadda ake a da. A cikin tsare-tsaren da muke da shi shine za mu sa masu unguwanni su je su rijista na mutanen da ke jihar Katsina. Kuma wannan karan form ne za a yi designing wanda za a ba kowa dama ya ba da bayani game da kanshi kanshi. Bayanin nan hada lambar waya da lambar BVN in kana da account, da lambar national identity card, da duk wata lamba wadda hukuma ta yadda cewan ɗan ƙasa kamata a ce yana da ita, da kuma sana'ar da mutum ke yi da inda yake zaune. Idan aka ci gaba da updating wannan register, da wani daga sana'ar da ya gama yana yi, daga nan ne za a gane shi informer ne. To saboda haka wannan tsari tun daga mai unguwa za mu ɗauko shi. Magana ta biyu shine za mu ɗauki matasa aikin yi na ɓangaren tsaro, domin halin da ake ciki yanzu, yawan jami'an tsaron nan ba za su iya wadatar da tsaron da muke buƙata ba. Dole kuma sai ka ɗauki matasa a wannan community din, sun haɗa su, ka ba su training, ka haɗa su da wanda za su yi aikin nan domin su kare kansu, don baka tunanin mutumin da ya taso daga Enugu zai zo kare mutumin da ke ƙasar Batsari. Saboda haka sai an yi involvement matasa wajen harkar tsaro ta hanyar training da capacity building da duk wani abin da ya kamata a yi. Sannan ya kamata mu sani cewa A duniya ana tafiya da ita ne akan ilimi.
Ya wuce.
Saboda haka duk abin da za ka yi, ya zama na kana da information tukun na ina aka ke, sannan kai tunanin idan za ka je. Kuma sannan mu sani cewa babu wani wanda ke da mallaka abu na ilimi ko na monopoly na knowledge ko na experience. Saboda haka gwamnatin da za mu yi, duk da abin da muke tunanin za mu iya yi a matsayin abubuwan da muka koya, za mu tuntuɓi mutane a kowane mataki akan duk abin da ya shahe su, sai an zanna da su, an yanke hukunci, an yi shawara da su akan yadda za ta
Honorable Faruku Jobe, APC, mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu je ga Sanata Yakubu Lado a PDP.
To, alhamdulillah, a magana tsaro, kamar yadda kuka sani, na faɗi dama cewar shine abu mafi mahimmanci na farko da in Allah ya kai mu ga nasara za mu ba muhimmanci, musamman yanayin da ake ciki. Lokacin ina shugaban karamar hukumar Kankara, na samu karamar hukuma cikin kusan wannan yanayin. Abin da ba a yi a wannan lokacin kawai satan mutane. So za mu ɗau matakai iri daban-daban, wanda ɗaya daga ciki shine samun ma da mutane aikin yi, domin hada zaman banza ɗinnan da ake yi yana asasa wannan matsalar tsaro da muke samu. Matasa suna zaune babu aikin yi, sai su haɗu. In aka samu bad eggs ciki guda, sai gurɓata mana su. Saboda haka za mu bullo da hanyoyi daban-daban da za mu samu matasan mu aikin yi. Sannan shi magana tsaro, kamar yadda kuka sani, sauran dabaru da hanyoyin da za mu bi ba abu ba ne da zan bayyana ma duniya yanzu, saboda magana tsaro wani abu ne na yaƙi ne kake da 'yan ta'adda. Ba zan zo in ga muku ma duniya ga irin dabarun da za mu bi, sauran dabaru, domin za su iya ɗaukar mataki in mun ga masu duka ga tsare-tsarenmu. Wani abu ne na ɓoye, saboda ba ka gaya ma abokin gaba ka gani zan taho da makami kaza, zan taho da tsari kaza da tsari kaza, kafin ka zo sai ya ɗaukar ma mataki.
Hanzarta, lokaci ya ƙure. Akwai magana yaƙi da hanci da rashawa.
Ɗazu ba ku ban dama na yi magana kan magana Fulani ba, ina so a bani minti 1. Maganar makiyaya, muna da tsare-tsare ƙwarai da gaske. Shi yasa a ɗazu za ku ji cewar na tausaya muku ƙwarai da gaske, musamman na diba duk dajin ƙasar nan an sai da shi.
To, mun gode.
Don haka zan ɗau matakin dawo da wannan dajijjika, kuma in tabbatar da cewar mun samu kyakkyawan dangantaka tsakanin manoma da Fulani.
Sanata Yakubu Lado. Za mu je ga ɗan takarar jam'iyyar NNPP, sorry, mataimakin ɗan takarar jam'iyyar NNPP. Sanata, mun gode, lokacin ka ya ƙare.
Ina ganin wannan hanya ce mafi mahimmanci da makiyaya za su damu damar walwalawa.
Injiniya Rabe, bismillah. Shugaban taro ya ce a yi minti ɗaya ɗaya da Allah a martaba wannan umarni na shugaban taro.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kan magana social register, Hajiya, ina tabbatar maki da cewar NNPP muna da abin da muke kira Katsina State Bureau of Statistics and Public Innovation, wanda za a kafa, wanda zai riƙa ɗaukar data na mutanen jihar Katsina, duk wani social investment da za mu yi wanda muka da su da tsari da yawa wanda za su fara akan wannan.
So muna da bureau na statistics wanda zai tsada mana mutanen da za su yi benefiting. Sai magana a manoma mata, I believe abin da muke da shi tsarin ma ya wuce manoma mata, har manoma matasa. Insha Allahu muna da 80 water bodies a Katsina, kuma duk mun san inda suke. Muna da 1113 meter squared na water wanda ke Katsina wanda muke iya amfani da shi mai irrigation da kuma a fadama agriculture, wata marshland agriculture. Magana kuma security, ina tabbatar mana da cewa mu a tsarinmu na NNPP za mu kawo wani abu da muke kira Extended Security Council. So Security Council ba kawai zai zama, of course akwai Security Council wanda zai zama 'yan security ne kawai suke, amma akwai manya-manyan mutane da suka kware kan aikin security. Ɗaya daga cikin su ga yanan zanne, Brigadier General. Za mu tattara irin su daga wanda ya assistant commissioner ko ya yi da ya yi ritaya ne, yana cikin part of members of the Extended Security Council wanda za su taimaka ma jihar Katsina.
Mun gode, Injiniya Muntaka Rabe Darma.
Wannan shi ne tsarin.
Sai dan takara na gaba.
Hajja Rabi, mun san social register Shi yasa gwamnatin mu ma farko abin da za mu yi shine Katsina State Database za mu yi, wanda is accessible, wanda ta ko ina zaka iya ganin shi.
Har yanzu ba wanda ya magana akan yaƙi da cin hanci da rashawa.
Za mu san bayanai, za mu fitar da bangare-bangare ko mataki-mataki na al'umman mu daidai da tattalin arzikinsu, iliminsu, kasuwancinsu da duk makomarsu, yadda za mu ba su tallafi. Za mu yi ba da social security number insha Allahu ga kowane ɗan jihar Katsina wanda yake buƙatar tallafi, da kuma za mu fidda jadawalin yadda zai samu tallafin. Sai maganan mata manoma, dama ni zan yi in Allah dan Allah ya ba mu gwamnatin PRP za ta yi microfinance bank for agriculture and for women empowerment separately kowane. So wannan ba sai an riƙa tallafi ko an bi wani abu, a'a, institutions ake gafafawa waɗanda ke tsayawa da kansu domin su ba da tallafi ga duk wani wanda ya cancanta a bashi, zai je wurin ba tare da ya san gwamna ko ya san kwamishina ko ya san wani ba. Maganar security, wannan abu ne wanda na sani, mutumin karkara ne, na tashi mahaifina shekarar shi 55 yana sarauta ta mai gari. Na san abin da ke faruwa a ƙauyuka, a durgage da komi, kuma ina da ilimi ba ƙaramin ilimi ba. Na yi aiki da matakan tsaro daga nan har ƙarshe, har na ƙololuwar Najeriya, wanda zan yi maganin tsaro in Allah ya da irin bayanin da na ba da ta yanda na ba da cewa lalle maganin tsaro za mu yi shi da ƙwarewa da kuma kyautatawa.
Mun gode, Malam Imrana Jino. Yanzu saura ɗan takarar jam'iyyar SDP ko mataimakin ɗan takarar jam'iyyar SDP.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bangaren tsaro akwai rashin aikin yi, shi yasa kuma yawanci matasa kuma suka shiga into this banditry. In so saboda haka shi sulhun nan dai shi ne dai mafi a'ala. In sulhu ta kiya ne kuma shine akwai abin da ake ce ma kuma army of none, wanda ba sai kuma yanzu an ci gaba duniya, ba sai ka tura sojoji ba kuma ko ka tura mutane. Yanzu daga nan kuma akwai abin da za ka iya tada kuma mutum daga Lagos, ba sai abin nan ba.
Jama'a saurara don Allah.
In sannan akwai zuma da za ka iya tadawa kuma ta je ta abin nan, duk suna cikin new technology na fannin matakan tsaro. Shi yasa kuma fa ga su America da yake sun ci gaba, wannan Donald Trump kuma yana hawa shugaban kasa kawai kuma ya ce duk inda sojojin suke duk su dawo gida. So suka ci gaba da amfani da irin wannan abubuwan na ɓangaren tsaro.
To muna godiya.
Sannan ɓangaren marayu da mata da IDP.
A mataimakin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar SDP. Sai kuma ɗan takarar jam'iyyar Zenith Labour.
Assalamu alaikum.
To mu maganar tsaro shine kawai information na farko, sai mu providing din technical abubuwa wa'anda suke na zamani wanda za su iya identifying din me ke faruwa. Ta wannan tsaro insha Allah za mu yi maganin shi da yadda Allah. Sai maganar manoma, makiyaya. Ni bafillace ne, sai an waye gari Fulani suna alfahari da cewa su makiyaya ne. Za mu ba musu wurare na daban, kuma za mu ba su dam-dam na daban wanda za su duka mu'amala, su kiwo, su yi noma, kuma su yi abinci. Sai maganar mata, su mata su sani cewa in muka zo magana noma, kowa ɗan jihar Katsina sai an waye gari yana noma, saboda gwamnati ita za ta yi noman tare da al'umma. Assalamu alaikum.
To madalla. Sai ɗan takarar jam'iyyar Boot.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Muna da tsare-tsare game da maganar tsaro.
Domin shirin da muke da shi na game da magana tsaro, ba za mu yi shi ba sai tare da iyayenmu waɗanda suke irin magadai da masu unguwanni. Za mu zauna da su. Kowace unguwa za mu samu shugabanni na wannan ɓangare, da za mu samu ɓangare na matasa ɗaya da ɓangaren limamai kashi biyu ɗin nan, sannan da wani lattijo wanda yake yana faɗa a ji a kowane unguwa. To za mu haɗa kwamiti na duk wani bako da zai shigo wannan unguwai, su waɗannan lattijan sun san shi, ko wannan wanda ke wakiltar matasa daga ciki, su za su haɗa kai su biyar ɗin nan su riƙa monitoring ɗin mutanen da ke wannan unguwa. To saboda haka su waɗannan mutanen su za su ɗauko rahoton in ga wani wanda ba a san shi ba, ba a san daga inda yake ba, su zo su kawo wa mai gari, mai gari shi kuma ya matso da abin wurin hakimi, sannan har a zo a yi maganin wannan al'amari.
Muna godiya.
Game da maganar makiyaya, game da maganar makiyaya,
takarar jam'iyyar muna da alheri.
Muna da tsare-tsare.
Kamar yadda muka ce, manufar wannan muhawara ko kuma wannan zama shine 'yan takara su sanar da al'ummar jihar Katsina irin tanade-tanaden da suka yi musu, saboda su ji kuma su iya tantancewa ko kuma su bambance zare da abawa. A lokaci ya riga ya yi, jama'a mana haƙuri, a nan za mu karkare wannan shiri.
An gode. Mun gode, Allah saka da alheri. Ku taɓa mashi, ku taɓa mashi, a zauna to.
Ka ba mic ɗin
Don Allah a saurara, a saurara don girman Allah, don Allah. Za mu saurari jawabin shugaban taro, don Allah sai mu addu'a. Don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, don Allah a saurara. Mai girma waziri ka zana na biyar, professor. Na?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Jama'a, da Allah dan saurara. Jama'a, a saurara. Ko me yake da farko yana da ƙarshe. Rayuwa ma tana da farko kuma tana da ƙarshe. Don haka muna godiya ga 'yan takararmu da Allah ya ba su dama suka zo suka yi mana bayani. Muna godiya ga duk manyan baƙi da muka gayyata da sauran jama'a. Muna fata Allah ya sanya albarka a cikin wannan abu da muka yi. A nan nake kiran malam ya zo domin a yi mana addu'a mu tashi. Bismillah.
Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Ajandu dubu na karyawa, ka ɗau guda ka yi mana ka gama musan kayi. Ba za ka zo da ajandu dubu na karyawa, ka ɗau guda ka yi mana ka gama musan kayi. Ka ɗau guda ka yi mana ka gama musan kayi. ‘Yan ƙasa akwai sake, ba za a zo da ajandu buhu na karyawa, a ɗau guda a yi mana a gama musan an yi. ‘Yan ƙasa akwai sake, ba za ka zo da ajandu dubu na karyawa, ka ɗau guda ka yi mana ka gama musan kayi.